الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Waɗannan ayoyi da za su zo gaba suna magana a wani gungu na cikin munafukai ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Abu Amir Rahib Al-Khazraji. Abu Amir Ar-Rahib tun lokacin jahiliya sai ya shiga addinin Kiristanci ko Yahudanci, ma'ana da ya shiga ɗaya daga cikin addinin Ahlul Kitab a lokacin jahiliya. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira zuwa Madina, ya samu wannan mutum a Madina. Wannan mutum yana ganin cewa wato shi abin girmamawa ne cikin mutanensa, amma duk gaba ɗaya mutane da sun musulunta sai su koma ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya bakanta masa rai, hasada ta sa ya ƙi yin imani bayan ya fahimci gaskiya. Sai dai ya haɗa kai da Qurayshawa dan su zo su yaƙi annabi bayan an kammala yaƙin Badar. Aka ɗauro ɗamarar yaƙin Uhud. Ya zo tsammaninsa ‘yan ƙabilarsa alkhazrajiyun za su goyi bayansa, amma ba su goyi bayansa ba, suka tabar da shi. Sannan ya sake dai tafiya, ya bar garin Madina yana ta neman dukkan wani abokin adawa da annabi don ya taya shi yin adawa da annabi, don ya taya shi gaba da addinin musulunci. To ana nan a cikin wannan yanayi sai suka samu wata dabara da makida ta su ta munafukai, don ta kai shi ga matsayin har ya tafi ƙasar Rome don ya je ya kulla kawance da sarkin Romawa, ya ba shi sojoji na haya, ya zo shi zai taimaka a zo a rusa daular musulunci a Madina. To kuma a nan Madina yana tare da munafukai da suke tare da shi na cikin garin Madina. Sai suka je kusa da masallacin Quba, sai suka shaci wani fili, sai suka yi wani masallaci da nufin cewa munafukai kar su rinka zuwa inda mummune suke, su rinka zuwa wannan masallacin. Kuma sai suka bayyana uzurinsu na fili, suka ce dalilin yin su shine dan duhun dare na sa dattijai ba sa iya zuwa sallar isha'i, to sai muka yi masallaci a kusa da gidajen mutane, ba sai sun je Quba ba. Sannan idan ana sanyi ba a iya zuwa sallah. Su ko manufarsu shine idan suka yi wannan masallaci, na farko su jajjawo irin nasu ya nasu a wannan masallaci masu adawa da musulunci. Na biyu, wannan ya sa su samu damar jefa shakka ga musulman da suke da raunin imani. Tunda koya ka ga masallaci kai zaka kyautata zato bari ka je kai sallah, amma baka da tabbacin mai shi ya gina dan yaɗa kalmar musulunci, dan kare tutar musulunci, dan yaɗa sunnar annabi, ko dan wata manufa tashi ta karan kansa shi da ire-irensa. To dan haka sai suka mayar da wurin wani gungu na tara mutanen da suke adawa da musulunci. To amma kuma suna ganin masallacin ba zai karɓu ba har sai sun je sun nemi annabi ya zo ya buɗe musu masallacin. Ka duba fa makida. Suka je suka samu annabi, suka lallashe shi cewa ya zo ya musu sallah. Idan ya buɗe musu masallacin to kenan ya zama karɓaɓɓe, duk jama'a za su zo. Manzo Allah kuma lokacin yana shirin yaƙin Tabuka, ya ce gaskiya ba zan samu zuwa ba dan saboda ina kimtsin tafiya yaki, sai in na dawo daga Tabuka sannan na zo. To a wajen kan hanyar dawowarsa kafin ya shiga Madina duka bai fi ni ɗaya ba ko kwana ɗaya ko wani adadi na kilometers, sai aka saukar da waɗannan ayoyi dan a faɗakar da shi wancan masallaci da ka alƙawarin zaka je ka buɗe musu ba dan Allah suka yi shi ba. Sun yi shi da manufar raba kan al'ummar musulmi, sun yi shi da manufar ya zama matattara na dukkan mai adawa da kai, mai adawa da addinin musulunci. Sun yi shi dan ya zanto zango na tara masu faɗa da addinin musulunci. Da haka kar ka je kai sallah a cikin sa. Ubangiji ya ce wallazina takazu masjidan ziraran, da waɗanda suka riki masallaci a matsayin ziraran, wurin cutarwa. Kaga masallaci ana yin sa ne dan ya zama mai wurin ibada, dan ayi sallah, dan ayi itikafi, dan ayi karatu, dan a karantar da Qur'ani, Qur'ani da tafsiri da fassara, a karantar da Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta na Imam Malik, a karantar da fiqh, a karantar da ulum, matattara dai ta ilimin shari'a. Sannan a bayar da dama bayi masu ibada za su je su zauna su karanci Alqur'ani ko wani abu. Don wannan manufar ake masallaci. Duk wanda ya masallaci da wata manufa daban ba wannan ba, kenan ya rusa manufarsa ta yin masallaci. Sannan duk wanda yi dan waɗannan manufofin kuma zai yi dan Allah, Ba dan in ƙwace al'ummar masallacin wani ba, ba dan in karya wani ba, ba dan wani kaza ba, a'a, ni dai dan wannan masallaci ya zanto matattara ta gaskiya. In mutum gaskiya yake so gashi, to shikenan, ko da masallatai sun zama 100 a gari ɗaya, in dai adadin mutane suka buƙata ta sa aka yi haka, ba a saɓawa Allah ba. Amma in buƙata ba ta kai ba, sai wani yayi dan wata manufa, to ana jin tsoron ya zama masjidid dirar, masallacin cutaswa. Ubangiji ya ce wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin, waɗanda suka riki masallaci da nufin cutaswa wa kufran da kuma kafirce ma Ubangiji, wa tafriqan bainal mu'minin, da ƙoƙarin raba kan mummunai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, da kuma wurin tanadi da shiri ga dukkan wanda ya saba wa Allah da manzansa, wanda yake yakar Allah yake yakar manzan Allah, idan ya zo masallacin za a karɓi masaukinsa. Duk mai adawa da risala da manzan Allah ya zo da ita, risala muhammadiyya, in ya zo masallacin za a goyi bayansa. To duk wanda wannan ita ce manufarsa ta kan masallacin su, to kaga bai zama masallaci na gaske ba. Shine wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, ya zama matattara. Irsad wato ana fassara shi da idad, wato wurin da ake bayar da training ga waɗanda suke haraba Allah wa rasulahu min qabl. Dama sun taɓa yakar Allah, sun taɓa yakar manzon Allah a tarihin baya, sun taɓa da adawa da addinin musulunci a tarihin baya, sai a ba su mafaka a wajen. Ko irsad ya zanto intizar, yani makan al-intizar li kulli man haraba Allah wa rasulahu min qabl. Sai Allah ce wala yahlifunna in aradna illa al-husna, wala yahlifunna, amma za su rinka rantsewa da Allah, in aradna illa al-husna, wallahi ba wata manufa da ta sa muka riki wannan masallaci namu sai neman lada. Lafazin alhusna neman lada ko neman sakamako. Wallahu yashhadu innahum lakazibun, Ubangiji ta'ala yana ba da shaida cewa ƙarya suke, ba dan neman lada suka yi ba. Dan haka la taqum fihi abada, kai annabi kar kai sallah a cikin sa har abada. Lafazin la taqum ta'birun bil qiyam, al muradu bihi salat. Qiyam tsayuwa ai ɗaya ne daga cikin bangarori na sallah, kamar qumil laila illa qalila, an gane ko, an tahira baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud, an gane ko, tahir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Ma'ana kaga al qiyam tsayuwa kenan. Dan haka dai la taqum fihi abada, kar kai sallah a cikin sa har abada. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, lalle masallacin da aka azhar sashin ginin sa akan taqwa tun ranan farko ta ginin sa, a haqqu an taquma fi, shine yafi cancanta ka tsaya kai sallah a cikin sa. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, a cikin sa akwai mazaje waɗanda suke son su tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Ubangiji yana son waɗanda suke tsarkaka, wato waɗanda suke tsarkaka daga datti, daga najasa, daga dukkan abin da bai dace ba. Malamai suka ce abin da ake nufi da masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi shine masjidu Quba. Waɗansu kuma suka ce a'a, masallacin da farkon ginin sa dama akan harsashin takawa shine masallacin Annabi da ke Madina. Ma'ana ko dai masallacin Quba ko masallacin Madina. Dangane da masallacin Annabi da ke Madina, hadisi cikin Muslim ya nuna shine masallacin da dama ussisa ala taqwa min awwal yawmin, an aza harsashin ginin sa akan takawa. Amma masallacin Quba shi kuma akwai hadisi da Ibn Majah ya rawaito da Imam al-Hakim an-Naisaburi, su ma sun hadisan na nuna cewa masjidin Quba, masallacin Quba shi ake nufi da wannan. Al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce la ta'aruda bainal qawlain, ba cin karo tsakanin zantukan guda biyu, domin lalle masallacin Quba an aza harsashin ginin sa ne akan takawa, ha ko masallacin Madina na manzon Allah an aza harsashin ginin sa akan takawa. Banda su kuma akwai waɗansu masallatan da aka gina harsashin su akan takawa. Sai dai in har masallacin Quba ya samu wannan matsayi, to lallai masallacin Madina ya fi cancanta. Samun masallacin Madina baya rushe masallacin Quba shi ma ya zanto haka. Samun masallacin Madina da Quba su zanto cewa ussisa ala taqwa min awwal yawm, a ranar ginin dama dan Allah aka kafa su, baya hana waɗansu masallatai a Maiduguri, waɗansu a Kano, waɗansu a Kaduna, waɗansu a waɗansu wurare na duniya, su ma ya zanto an kafa su akan wannan. Ashe ishara ce ake cewa duk masallacin da zaka je kai sallah ya zanto ya bayyana a gare ka a fili, wanda ya gina masallacin in mutum ɗaya ne, waɗanda suka gina in adadi ne na mutane, to lalle sun gina don Allah, don neman yardan Allah. Kai ka fahimci haka a gani na zahiri, ko da a zuci ba haka ba ne ba, kai ka riga ka kuɓuta a wajen Allah. To irin wannan masallacin sun zaka je. Dan haka malamai suke kafa hujja da wannan ayar cewa ashe akan je masallaci ba wai dan ginin sa kadai ba, a'a, dan irin mutanen da suke sallah a ciki. Idan irin mutanen da suke sallah a ciki wato masu takawa ne, masu tsoron Allah ne, Tsantsar Ahlus sunna ne, ba yan biɗa ba, to wannan masallacin shi ya fi cancanta ka shiga, dan fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Amma masallacin da ake biɗa, ai kaga babu waɗansu mutane da zaka ce yuhibbuna an yatatahharu. Ya suna biɗa za a ce yuhibbuna an yatatahharu? Sai waɗanda suke sunna sune yuhibbuna an yatatahharu, sai waɗanda suke kan tauhidi babu shirka sune rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Dan haka dai kallon gini yana da muhimmanci, wace manufa ta sa mutum ya gina, sannan kuma waɗanda suke ciki suke raya masallacin a yanzu shine ɗaya daga cikin abin da zai ja hankalinka ka makalkalewa masallaci. Lalle ya zama matattara ta yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta taimakon addini. Allah sa mu cikin su. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.